Individual wanda samunsa a shekara ya haura ₦800,000. Kana ɗan Najeriya kuma samunka ya haura 800,000, ya zama ko kana aiki ko kuma kana da kamfani, kana kasuwanci ko kuma kana aiki haka a ma'aikatu ko kana wata sana'a dai da za ta kawo ma kuɗi. To har ya kasance kuma income ɗinka, that is duk bayan wasu ɗawainiyoyin da kake yi, ya haura ₦800,000. To yanzu akwai magana dole ya kamata ka yi rijista kuma ya zama kana cikin waɗanda za su biya haraji.
Amma ya misali yawan harajin zai kasance? Dama mutane suna yawan magana wannan 800,000 ɗin.
Shi harajin dai abin da ake cewa progressive ne, wato yana hawa ne gwargwadon samunka, gwargwadon yanayin abin da za ka biya. Kuma ina so in tabbatar maka shi ba ciniki ake magana ba. Idan ɗan kasuwa ne kai, magana ake ta riba, ba ciniki ba. Idan duk yawan cinikinka, idan baka ci riba ba, to babu haraji a kanka. Sunana Ado Muhammad Abubakar, masani kuma ce kuma mai ayyuka na haraji kuma ƙwararren accountant.
Alhaji Ado Muhammad, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fitar da sanarwa wadda da kanshi ya sanya mu hannu cewa dokokin harajin nan da aka yi ma, wato da aka yi ma garan bawul, za su fara aiki a ainihin 1 ga wata na sabuwar shekarar 2026.
To abin da ya farko dai da nake son faɗa a gurguje shine waɗannan dokokin na haraji, babu wata sabuwar dokar haraji da wannan gyaran ya fito da ita. Kawai an yi dokokinmu ne na haraji da muke amfani da su a yanzu, an musu garan bawul, an musu gyare-gyare. Kuma in zan faɗi abu ɗan kaɗan shine an zamanantar da su kuma an fito da dabaru na zamani waɗanda za a iya amfani da su wajen tabbatar da an shigo da waɗanda suka isa su biya haraji kuma ba sa biya yanzu, ya zama sun shigo cikin komar ma'aikatan haraji, za a iya ganin su kuma a neme su su biya. Sai kuma tsaurara a matakai da aka yi na cewa idan mutum ya isa ya kai ya biya kuma ya zama bai biya ba, to sai ya zama penalties ɗin da zai biya da sauransu na non-compliance an ƙara su akan yadda suke yanzu. So dokokin harajin a cikin kundayen guda uku, na Nigeria Tax Act ita ce wadda take da duka gundarin dokokin harajin, sai Nigerian Tax Administrative Act, wadda ita kuma Nigerian Tax Administration Act ita tana magana ne akan yadda za a yi assessment da kuma collection na shi waɗannan harajin. To sauran guda biyun sun shafi manyan hukumomin haraji ne na ƙasa, wato akwai wannan hukumar tattara haraji ta ƙasa wadda da tana Federal Inland, aka mai da ita yanzu ta koma Nigeria Revenue Service, wanda aka faɗaɗa ayyukanta ya zama za ta karɓi duka yanzu harajin a federation, wato haraji na haɗakar Najeriya, ita za ta karɓe su gaba ɗaya, both da haraji da kuma abin da ba haraji ba. A sanadin haka har an dakatar da hukumomi guda 63 daga karɓar haraji, duk karɓar ta koma ƙarƙashin wannan, kamar su Custom, Nigerian Ports Authority, Nigeria, duk an mai da su yanzu ba sai dai kawai sai assessment, amma duka tattara kuɗi yana kanta. To sai kuma ita Nigeria wannan ita Joint Revenue Board, ita kuma akwai wannan hukuma ta Joint Tax Board, ma yanzu an mata kwaskwarima ta koma Joint Revenue Board. So ita ma tana da nata gyare-gyare, ita ce take shiga haɗaka tsakanin jihohi da federal da ƙananan da kuma ƙananan hukumomi. So ita ma wannan an yi mata gyare-gyare, ita ma an buɗe ta. Abin alherin da ya shigo cikinta shine an ƙirƙiri wani office na tax ombud, wanda mutane ne da za su dinka taimakawa mutane tabbatar da cewa hukumomin haraji ba su yi musu ba daidai ba.
To yanzu Alhaji Ado Muhammad, kada kafin mu nisa, wane ne watakila misali kila wani ɗan Najeriya ne wanda ya cancanci ya biya haraji bai biya ba, amma wannan dokar da aka yi ma gyara za ta sanya shi ya biya haraji?
Kamar yanzu a dokance duka individual wanda samunsa a shekara ya haura ₦800,000. So idan kana ɗan Najeriya kuma samunka ya haura 800,000, ya zama ko kana aiki ko kuma kana da kamfani, kana kasuwanci ko kuma kana aiki haka a ma'aikatu ko kana wata sana'a dai da za ta kawo ma kuɗi. To har ya kasance kuma income ɗinka, that is duk bayan wasu ɗawainiyoyin da kake yi, ya haura ₦800,000. To yanzu akwai magana dole ya kamata Ka yi rijista kuma ya zama kana cikin waɗanda za su biya haraji.
Amma ya misali yawan harajin zai kasance? Dama mutane suna yawan magana wannan 800,000 ɗin.
To, shi harajin dai abin da ake cewa progressive ne, wato yana hawa ne gwargwadon samunka, gwargwadon yanayin abin da za ka biya. So ita ya fara ne tun daga kaso 15 har kuma ya je ya ƙare a kaso 25. So sai dai abin nufin ba daga kawai kana da 800,000 shine za a yi ma ba. Ita 800,000 ɗin sai bayan an cire waɗansu abubuwa da doka ta yadda a cire maka. Kamar idan yanzu ɗan kasuwa ne kai, in a ce iya ribar ka 800, to duka sai ka cire duk wata wahala kuma da kai kafin ka samu wannan kuɗin daga ciki.
Kafin 800 ɗin ta haɗu kenan.
Yawwa, so idan bayan duk ka cire wahalhalunka ya kasance still ta haura 800, to shine abin da ya haura 800 har zuwa naira 2,200,000 za a caje ka kaso 15. So idan abin da kake samu, idan ribar da ka samu ɗin kuma ta haura miliyan 3, miliyan 3 ana nufin da waccan takwas ɗin da ba ta da haraji da kuma 2,200,000 da aka cire wa 15. To daga miliyan 3 da naira 1 abin da har ya kai miliyan 9, shi kuma za a caje ka kaso 18. So haka dai ci gaba, akwai kaso 21, kaso 23 din, sai kuma abin da ya haura naira miliyan 50 a shekara, shi kuma za a caje shi kaso 25%.
To amma yanzu misali ya tsarin cire yake, a wata-wata ne koko sai ƙarshen shekara?
Idan kai ma'aikaci ne na kamfani wanda ake biya albashi, to a dokance kamar yadda ake yanzu, haƙƙin kamfanin da kake aiki ne ya lissafa idan ka kai ka biya, ya cire daga cikin albashinka ya biya hukumar haraji kafin ma ya baka albashin naka. Idan kuma baka kai ba, to shikenan. To idan kuma kai mai zaman kanka ne ko ɗan kasuwa ko kuma wani mai sana'a ta zaman kai, kuma har ka kai ka biya, to shi kuma sai ƙarshen shekara ne kai kuma za ka biya naka. Ƙarshen shekaran ma a dokance an baka har 31 ga watan uku na shekarar gaba. Misali yanzu muna Disamba, so an baka wata 3 ka gama ka tattara bayananka da kanka, ka duba ka lissafa, idan ya kamata ka biya ka ɗauki kuɗin ka lissafa ka ɗauka kuma ka je ka biya hukumar haraji. Shi tsarin da gwamnati, tsarin da ake bi a Najeriya tsari ne da ake kira self assessment. Ba gwamnati ba ce take yanka maka haraji. At first instance kai ya kamata da kanka, idan ma'aikaci ne kamfanin ma'aikatar da kake aiki, idan kuma zaman kanka ne, ko kai da kanka ko kuma ka nemi wani ƙwararre ya taimaka ma ka yi ka je ka biya. Idan ka ga gwamnati ta shiga al'amuranka, to maybe yanzu ta hanyoyin dabarun zamani sai ta duba baka yi daidai ba, ko kuma sai ta duba cewa ka kai ka biya baka biya ba, ko kuma sai take zargin ka biya ƙasa da abin da ka biya, to wannan gwamnati za ta rubuta mace kamar daga information ɗin mu abin da muka gani bai yi daidai da abin da muka gani a asusunan ka na banki ba. To a nan ma idan ka ba da gamsassun bayanai, shikenan gwamnati za ta karɓi abin da ka yi shine daidai.
Dama ka san akwai masu magana cewa kamar watakila da sabuwar shekarar nan ta kama an aiwatar da waɗannan sabbin dokoki, za a ci gaba da cire ma mutane kuɗi haka ba su ji ba ba su gani ba.
Babu wata doka da ta ba wa wata hukuma ta haraji dama ta ɗauki ko naira ɗaya akawun ɗinka, ko da ko kuɗinka ya kai naira ya kai triliyan a cikin akawun, babu wannan dokar, kuma ba haka za a yi shi ba.
To yanzu misali a ɗauka ina kasuwa ko kuma mutum ya zo yana kasuwancin shi, sai ya tara misali nan wannan watan yana da 100,000, wannan watan yana da 200,000, haka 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 har aka kai ƙarshen shekara watakila naira 800,000 ba ta iya ainihin bai iya haɗa ta ba, shikenan babu harajin tattare da shi.
Babu. Kuma ina so in tabbatar maka shi ba ciniki ake magana ba idan ɗan kasuwa ne kai, magana ake ta riba ba ciniki ba. Idan duk yawan cinikinka idan baka ci riba ba, to babu haraji a kanka. Idan faɗuwa kai ma dokar ta ba da dama ka ajiye wannan faduwar, shekara mai zuwa idan ka ci riba ka cire ta a harajin da zaka biya. Sai a kan riba, babu ita ba babu magana ciniki, riba ake magana. Kuma kafin a samu riba a lissafe sai ka cire kuɗin kayan da ka siyar ɗin, ka cire duk wahalar da kai musu, kuɗin shago, kuɗin sallama yaran shago, kuɗin wutar shago, in motar ka da kake hidimar kai kaya ka siyar, kuɗin manta, kuɗin gyaranta, duk sai ka cire wannan. To abin da ya ragowa shi ake cewa riba, to kuma a kansa ne za a saka haraji idan ya haura wannan 800,000.
Yanzu misali 'yan Najeriya suna magana cewa 1 ga wata ɗin nan 2026 sabuwar dokar haraji za ta fara a Najeriya. Menene kake ganin cewa ya kamata a ce 'yan Najeriya sun fahimta game da ainihin ita wannan doka da aka yi ma kwaskwarima?
Ita dai mutane su Sani dokar nan ta yi abubuwa guda uku haka ko huɗu, especially ita wadda ta shafi ɗaiɗaikun mutane. Na ɗaya dai, ta cire mai ƙaramin samu, ma'ana talaka, completely daga biyan haraji. Na biyu, mutane masu matsakaicin samu za su biya ƙasa da abin da suke biya a yanzu. So mutane kuma da suke masu hali, to su ne za su biya haraji da yawa fiye da watakil abin da suke biya a yanzu. Ya danganta da yawan 'yan abin da suka samu a shekara. Sannan idan mutane 'yan kasuwa ne, abin da kawai ake buƙata yanzu mutane su ƙoƙarin gyara tsarin kasuwancinsu, ya zama duk abin da ka yi kana da shi a rubuce, kana da cikakkun bayanan da idan shekara ta zo maka salin alim za ka yi abu, za ka iya fitar da cikakkun bayanan ka, ka gane ka ci riba, in ya kamata ka biya haraji ka biya, in bai kamata ka biya ba kuma rahoton da zaka tura zai nuna bai kamata ka biya ba, to kuma shikenan babu wanda zai sake cewa sai ka biya wani abu.
Amma ina zargin da wasu ke magana cewa ko da kuɗi zaka tura, wannan ɗan rubutun da ake naka bayyana cewa ga wannan kuɗin kaza ne ko kuɗin kaza ne.
Wato maganar Allah, wannan ba zai fitar da kai daga cikin abin nan ɗin haraji ba, amma idan ka yi hakan ka sauƙaƙa wa kanka tunawa da kuɗin na menene, saboda zai iya yin kuɗin yana da yawa. Idan har yawan kuɗin ya kai yanda ake ga ya kamata ka biya haraji, to ko da ka yi waɗannan rubutun ba zai hana kuma hukumomin haraji su nemi wani ƙarin bayani ko wata shaida da za ta tabbatar da shi wannan abun ba.
Ana yawan zargin cewa kamar akwai TIN, wato lambar biyan haraji, wato tax identification number. Wasu na zargin cewa kamar da ita ko kuma da lambar shaidar ɗan ƙasa, wato NIN, ko kuma lambar banki ta BVN za a yi amfani da su domin kawai mutane a cire masu kuɗi ba tare ma da sun sani ba.
To babu magana cire kuɗi. Abinda kawai aka ce za a yi amfani da wannan shine a dokar an ce duk wanda zai ma'amala da bankuna su tabbatar cewa sun karɓi tax ID ɗinsa, wanda a yanzu ake cewa za a yi amfani da wannan NIN number a yi generating. So abinda kawai za a yi da wannan shine an ce idan banki sun yi wannan, kamar har yanzu irin report report da ake turawa na masu manyan transaction ake tura manyan hukumomi, to sai aka ce shi ma yanzu duk mutum individual da yake transaction ɗin da ya kai miliyan 25 zuwa sama, to yana cikin waɗanda aka ce banki su dinka turawa da rahotannin account ɗinsa hukumomin haraji duk bayan wata 3. Idan kuma kamfani ne, a tura da bayanansa, shi ma a tura da bayanansa bayan wata 3. Su wannan bayanai babu inda doka ta ce za a cire kuɗi daga account ɗinka. Kamar yadda na faɗa maka, a yanzu ana magana a kiyasi cewa kaso 19% ne na 'yan Najeriya kawai suke biyan haraji. Shi wannan information ɗin zai taimaka wa hukumomin haraji ne wajen gano mutanen da ya kamata su biya kuma ba sa biya, ko kuma mutanen da suke rage abin da suke samu domin su rage haraji. To kuma kowannan ta faru, babu dokar da ta yadda ko banki ko kuma wata hukuma ta haraji ta ɗauki ko sisi a akawuntinka, sai an bi dai wannan tsari na doka, an maka magana, ka yi fitar da lissafin ka, ka yi wannan, sai ka yi fitar da lissafin ka kuma ka biya haraji. Sai dai ko yanzu a dokokin da za su daina aiki daga yau akwai wannan provision din na idan duk ka ƙi yin wannan, to kuma hukumar haraji za ta iya maka kiyasi. Idan ka ƙi da kanka, ka ƙi ba da bayanan da ya kamata, to za a iya maka kiyasi. Kuma kowannen kiyasin aka yi maka, a dokance babu inda suke da damar su ɗauka. Dole ne a bi tsari na doka har a tabbatar da cewa ka biya waɗannan kuɗaɗen idan har an tabbatar da su.
Mun gode ƙwarai, Alhaji Ado Muhammad, masani kan harkokin haraji a Najeriya.
To, na gode.
DW Hausa, Hausa, Hausa.